Kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba baki ba, ba surutu ba ne, ba wanda ya nadi ba ne, ba wani ƙungiya ba ne. Abu ne na jininka, kiyaye mutuncinka, kiyaye rayuwanka, kiyaye azaba kabarinka, kiyaye tashin kiyama. Neman yarda Allah ne, ka so ko kar ka so. Kiyaye addinin manzo Allah, so manzo Allah shine gaba. Ina mamaki wasu da suke da'awa so manzo Allah sallallahu alaihi, yana tona shirin su muna gani. Ya mutum da ya ce yana da'awa manzo Allah, amma yana tare da 'yan tatsi ne, yana wani kwane-kwane, ina saman wannan abun kuma siyasa addini ne, waɗannan 'yan ziyara, 'yan izala ne, waɗannan 'yan wahabiyawa ne, kawai bakanta masu. Me aka yi maka matuku? Addinin hujja ce, ba wanda ya bakanta ma wa dan wanka. In kana da ilimi, kare abin da kake yi. Amma ka zo kana kwane-kwane waɗannan tsarin ka ringa wannan, za ku wahala. Ba yadda za a yi mutum ya zo ifta da manzan Allah harkan da'awa kwata-kwata, ifto da shi kan nubuwan cewa sam ba manzan Allah baya fassara Quran, ba hadisi, ba komai. Ka goyi bayansa ka ce kuma kana son manzan Allah, kire kake yi, munafiki ne kawai, iskanci kake yi, ba jini kake yi ba, kuma Allah zai tona shirinka. Ba yadda za a yi ka inkar cewa nubuwa manzan Allah kira mutane zuwa addinin fa sunna ce, fassara masu Qur'ani nubuwa ce, sunna ce, masu sallah, koya masu zakka, hajji aikace, azkar, aure, sadaka. Waɗannan abubuwan da ya zo rayuwansa mai albarka yake koya masu, shi ake kira sunna. Shi mutum ya zo ya cewa ba wani abu sunansa sunna. Amma ko wasu suna dawa dare rana da idan zikirinsa ya ce shi waɗannan mutane sun burge shi, sarka yana tare da su. Ai zance ba PDP da APP ba ne, zance ba wani iskanci ba ne, zancen dalili ne. Me yasa yake ce babu su? Ka kalli wanda yake magana, ya ma isa bakinsa zance aji ne. Menene hadisi? A tambaye shi me hadisi, menene hadisi, a tambaye su in tatsina, tambaye su me hadisi. Haka ke addini ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.